Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu ɗalibai sun yi sanadiyar mutuwar abokin karatunsu a makarantar lafiya da ke jihar Sokoto. Wasu ɗalibai a makarantar kiwon lafiya ta Sultan Abdulrahman School of Health Technology, Gwadabawa da ke jihar Sokoto sun kashe abokin karatunsu har lahira ta hanyar yi masa bugun kawo wuƙa har ya zamo sanadiyar mutuwarsa a daren jiya Lahadi. Ɗalibin mai suna Lukman, wanda aka fi sani da Khalifa, ɗan garin Kalambaina, mai karatu a sashen lafiyar haƙori Dental and Surgery Department, aji na biyu level 200, ya rasa ransa ne a sanadiyar wani zargi da abokan kwanansa ke yi mishi wanda ba su da tabbaci akan hakan. Bayan cece-kuce da ya faru a tsakanin shi marigayin da abokanan nasa ne har ya kai su ga yi masa taron dangi suka zama sanadiyar rasa rayuwarsa. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a wajen makaranta cikin gidajen hayar kwanansu, inda yanzu haka hukuma na kan ƙwaƙƙwaran bincike game da lamarin. Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan babban abin takaici ne. Wannan duniya ina za ta je da mu ne. Wato dai wannan al'amari da ya faru babban abin tashin hankali ne, abin izina ne, abin da ya kamata al'umma a ƙara sa ido ne, a kuma kula da yanayin yadda yara suke zamantakewa da mu'amala, domin ɗan ƙaramin abu da bai taka kara ya karye ba yana iya giftawa, wato kaga an tafi an shiga yanayin da zai zo ya jefa kowa cikin halin da na sani, kamar dai yadda ya faru. Shi yanzu dai sun hallaka shi, amma kuma su kansu suna hannun jami'an tsaro domin zurfafa bincike domin tabbatar da sahihancin yadda al'amarin ya faru. Lallai kam wannan abu bai yi daɗi ba. To mu dai daga nan sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙan Lukman, wanda aka fi sani da Khalifa, matashi da ya rasa ransa a jihar Sokoto game da wannan dambarwa da ta faru tsakaninsa da abokansa, wanda ta faru ne akan zargi ko kuma musu akan wani abu da ba a da tabbaci a kai, wanda haka ta zama silar haɗa su rigima, wanda daga ƙarshe suka masa taron dangi suka mai rubdugu da kuma dukan kawo wuƙa, wanda ƙarshe ya ce gagarin kunan. Hakika wannan al'amari abu ne da ya kamata hukumar makaranta su ringa kula, su ringa kuma ƙoƙarin kawo daidaito tsakanin ɗalibai domin gujewa irin faruwar haka a nan gaba, domin dai Allah ya kyauta. Masu iya magana dai sun ce garin masoyi baya nisa, kuma duk abin da kake so babu abin da ba za ka iya yi masa ba domin dai huce takaici. Wato dai za mu iya cewa cikin masoyan DCP Abba Kyari wanda suke fafutukar ganin cewa an sake shi, domin dai suna zargin an kama shi ba bisa haƙƙi ba, domin dai a tunaninsu wato ya wahalta wa ƙasar nan kuma ya ba da rayuwarsa da komai nashi, bai kamata a yi masa sakayya da irin wannan al'amari ba. Hakan ya sa dai suka ga cewa ya cancanta su kai kukansu ga Rabbi Izzati mai share kukan bawan da aka zalunta. Hakan ne ya saka ɗaya daga cikin masoyan DCP Abba Kyarin daga Najeriya ya yi tattaki ya tafi ƙasa mai tsarki domin dai gaya wa Allah gami da roƙonsa kan buƙatar a saka musu DCP Abba Kyari, domin dai ya yi addu'o'i daban-daban domin dai ganin an saki DCP Abba Kyarin, wanda za mu kawo muku bidiyon yadda addu'ar tashi ta kasance akan DCP Abba Kyari. Ya yi kuma maganganu kala daban-daban wanda suke nuna abin takaici da alhini na gwarzon ɗan sandar kamar yadda aka riƙe shi ba bisa ƙa'ida ba a cewar masoyin nashi. Ko ba komai za a iya cewa riƙe DCP Abba Kyari da aka yi a bisa wannan tuhume-tuhume da ake masa Lallai kam abu ne da yake ƙara wa jami'in ɗan sandan kuma jarumi gwarzo farin jini a wajen al'umma, game da jin ƙai da tausayinsa da ake na ganin yadda ya ba da rayuwarsa ya kuma yi aiki tuƙuru wajen ganin Najeriya ta zauna lafiya, wajen ganin al'umma sun yi bacci da idanu biyu. Amma yau ga sakamakon wanda ya riƙe gaskiya ya kuma kamanta ta, shine dai irin wahalar da DCP Abba Kyari yake sha a gidan bursin na Kuje da ke Abuja.
Rabbul Arshil Azim, Allah dan isar ka, Allah dan buwaye ka, Allah dan darajar wannan gida dausayi na aljanna, Allah darajar mai wannan gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Abba Kyari, Allah ka fitar da shi daga halin da yake ciki. Allah ka yi Abba Kyari halin da yake ciki, Allah ka fito da shi daga kurkuku, Allah ka fitar da shi. Allah in ka fito da Abba Kyari, Allah ka sa alkhairi biyo bayan fitowarsa, Allah ka yi masa fitowa irin ta Annabi Yusuf, Allah ka sa ya fito da kurkuku irin fito Annabi Yusuf, alfarma Annabi da Alqur'ani. Allah ka fitar mana da Abba Kyari, Allah ka saka masa wannan zalunci da aka yi masa, Allah ka sa ƙarshen wannan kunci zame masa alkhairi a rayuwarsa duniya da lahira. Mu masu ƙaunarsa da muka shiga yanayin bakin ciki, Allah ka musanya mana da alkhairi. Allah ka fito da Abba Kyari, Allah ka fito da Abba Kyari, Allah ka fito mana da Abba Kyari, alfarma Annabi da Alqur'ani. Allah darajar wannan gida wanda yake dausayi ne na aljanna, Allah darajar mai wannan gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka fito da Abba Kyari, alfarma Annabi da Alqur'ani. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Allah dan soyayya da take tsakaninka da mai wannan gida, Allah ka fito mana da Abba Kyari, Allah ka fito da shi daraja Annabi da Alqur'ani.
To mu ma dai daga nan ɓangaren mu za mu ce amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya amsa addu'ar wannan bawa nashi, duba da cewa babu wanda zai so a ce ɗan uwansa musulmi kuma ɗan yankinsa ya faɗa irin halin da Abba Kyari ya faɗa, ya kuma ji daɗin wannan al'amari a cikin zuciyarsa, ko da ma a ce yana da laifi, balle kuma a ce ana zargin wannan abubuwa babu wasu shaidu ko kuma wani abu da kotu ta tabbatar da zahirin tuhume-tuhumen da ake masa. Yanzu dai abin jira mu gani shine addu'o'in da ake ta faman yi da kuma yadda masoya suke fitowa a kafafen sada zumunta wajen nuna kishi da kuma ƙaunar jami'in ɗan sandan da kuma kiraye-kiraye na a sake shi. Ba daɗewa dai gwamnatin Amurka ta fitar da sunan shi daga cikin wancan zarge-zargen. Yanzu dai abin da ya rage zargin wato ta'ammali da hodar Iblis shine abin da ya rage a halin. A kan miliyan 700, EFCC ta sake gurfanar da tsohon gwamnan Kaduna, Ramalan Yero. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a ranar 21 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Mukhtar Ramalan Yero, a gaban mai shari'a RM Aikawa na babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna akan wasu tuhume-tuhume takwas da aka yi wa gyaran fuska. Sake shari'ar dai ya biyo bayan sauya shekar da aka yi wa tsohon alƙalin kotun mai shari'a MG Umar daga jihar. Hukumar EFCC na tuhumar Yaro ne tare da Nuhu Jimo ya da wani tsohon minista Ishaq Hamza, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kaduna, da Abubakar Gayya Haruna, tsohon shugaban jam'iyyar PDP a jihar, bisa zargin su da aikata laifin da ake zargin cewa suna da hannu wajen karɓa tare da bayar da wasu maƙudan kuɗaɗe naira miliyan 700 da tsohuwar minista albarkatun man fetur ta ƙasa Diezani Alison Madueke ta biya su domin yin tasiri akan sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2015. A zaman na yau, lauyan masu shigar da ƙara Nasiru Salele ya shaidawa kotu cewa an sake gurfanar da waɗanda ake tuhuma ne, don haka ya buƙaci kotu da ta buƙaci su amsa ƙarar. Bisani aka karantawa waɗanda ake tuhuma wato tuhume-tuhumen, kuma dukkaninsu suka amsa da ba su da laifi. Ɗaya daga cikin waɗanda aka gyara ya ce kai Mukhtar Yaro a lokacin da yake gwamna a jihar Kaduna, Nuhu Somoya a lokacin yana tsohon ministan tarayyar Najeriya, da Abubakar Gayya Haruna a lokacin da yake shugabanta. A jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna, Wani lokaci a shekarar 2015 a Kaduna da ke ƙarƙashin ikon kotun ƙoli, babban kotun tarayya, sun haɗa baki a tsakaninsu don aikata wani laifi. A fakaice sun kwashe kuɗi naira miliyan 700. A kaikaice naira miliyan 700, wanda ya kamata ku sani yana cikin wani ɓangare na ayyukan da ba bisa ƙa'ida ba, cin hanci da rashawa, kuma ta haka ne ya aikata laifin da ya saɓawa sashe na 18 a cikin baka na halatta kuɗin haram, dokar haramtawa ta 2011 kamar yadda aka gyara a shekara ta 2012, kuma za a hukunta shi ƙarƙashin sashe na 15(3) cikin baka na wannan dokar. Wani lissafin kuma ya ce kai Mukhtar Ramalan Yero a lokacin da yake gwamnan jihar Kaduna, Nuhu Somoya a lokacin yana tsohon ministan tarayyar Najeriya, Isaac Hamza a lokacin da yake sakataren gwamnatin jihar Kaduna, da kuma Abubakar Gayya Haruna a lokacin da yake shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna. A wasu lokuta a shekara ta 2015 a Kaduna a ƙarƙashin ikon wannan kotu mai girma, babban kotun tarayya, ya mallaki wannan kuɗi har naira miliyan 700. To shin jama'a, ya kuke kallon wannan al'amari? Wato dai wannan gwamna dai Ramalan Yero gwamna ne na jam'iyyar PDP mai alamar lema a jihar Kaduna, wato dai bayan ya sauka a shekara ta 2015, wanda gwamna na yanzu na jam'iyyar APC Malam Nasir El-Rufa'i shine wanda ya gaji buzinsa. Gwamna ne da aka ta haba-haba da cewa bai aiki ba a jihar Kaduna, kuma dai ake ta tuhume-tuhumai a kansa na wasu almundahana da kuma cin amanar ofis da wasu kuɗaɗe wanda suka kai kusan naira miliyan 700, wanda dai da an sha ta fafatawa kan wannan shari'a, amma daga bisani aka samu sassauci da tsayawar shari'ar. To amma fa yanzu sai ga shi an ƙara karkaɗe fayil ɗin wannan shari'ar daga ɗauke wancan alƙalin da yake gudanar da shari'ar, an kuma dawo da shi gaban wani sabon alƙali. Yanzu dai abin jira mu gani, gwamnan ne nan riƙe da allo da sunan shi da kuma wato laifin da ya aikata. Allah ka sa mu dace, amin.